Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne. Kashi na 12 na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemon Home, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Momin Dad, Mamun alkhairi ne a gare ki, don haka amince masa zai ƙara haskaka zukatan mabambanta, ciki kuwa har da nawa da na dadinki. To Momi, abin da kike so ni ma ina son shi. Ban son ki amince masa don tursasawa ta, ina dai baki shawara ne a matsayina na mahaifiyarki. To Momi, zan yi nazari, da fatan ko me na yi za ki fahimce ni. Insha Allah. Faɗawa jikinta ne cike da murna ina murmushi domin na san karatun zuciyata. Ƙarfe 1 na dare ƙarar waya da ya tashe ni. Sam na manta ban kashe ba. Kafin ɗauko kiran ya yanke, har zan kashe wani kiran ya kuma shigowa. Namba ce ba suna. Ba tare da jin komai ba na ɗaga cikin jin barci. Oh Mrs. Batul, ca nake yi yanzu kina club, sai na ji ashe bacci kike yi. Salim, ciwon hauka na damun ka ko? Ubanki ne ke hauka, wawuya kawai, wallahi sai na shayar da ke mamaki kwanan nan. Allah ya baka lafiya. Da alamu ya nuna yau baka sha maganin ka ba. Kafin ya sake magana na kashe wayar baki ɗaya. O ni Fatima, wai meye gamina da Salim ne? Ina ga zan ajiye aiki, wataƙila hakan zai samar mini ‘yanci. Haba, in kin ajiye aiki dan shi, ai yayi galaba a kanki kenan. Ai kin nuna masa matsayinki ya fi gaban tunaninsa. Ki bi damar da aka baki ki mulke shi ko da na watanni ne ta hanyar sanya ido akan ayyukansa domin nuna masa kaifin basirarki da kuma kuna da bambanci. Barcin da ban koma ba kenan, na ɗauro alwala na hau sallaya, sai da na sallaci asuba sannan na kwanta. Hakan ya sa na makara domin sai ƙarfe 11 na isa ofis. Habib na samu zaune da wasu baƙi. Ganin isowa ta ya sa shi tashi da sauri. A'a, gama da su Habibu. Bari in duba Momi. Ai zuwa yanzu jirgin su ya sauka, ya amsa mini. Kai na motsa tare da wucewa ofis ɗin ba tare da na ce da baƙin komai ba. Kallon da suke bi na da shi ya sa ni nake kula su. Amma in ita ce Batul ɗin da kake ba mu labari, kyawun mu'amalar ta, to ka faɗi son ranka yallaɓai Habib, domin san bata yi kama da mai sauƙin hali ba. Balle mu'amalar arziki. O Aliyu, ka cika shiga lamuran da babu ruwanka. Ni kam takunta ya yi min 100% sabida in bata zama mai izza da ɗagawa ba, ai mu kanmu sauna za mu kira ta, domin da sanda ta shigo ta soma washe mana baki, da na tabbata kai ne mutum na farko da zai soma zarginta ta hanyar kiranta ballagaza ko mara aji. Kai Mr. Amir, mu za a yi wa zancen Hajiya Batul? Ka daina mana wani zancen ta, mu yi abin da ke gabanmu, cewar Habib. Tashi Aliyu ya fice, Amir ya ja tsaki ya fuskanci Habib suka ci gaba da tattaunawa dalilin zaman su. Ina zama kiran Mami ya shigo waya ta, ɗauka ne cikin shagwaɓa. Mami, sai kika tafi babu sanarwa? Afuwan daughter, Abdulahad ne lamarinsa sai shi, cikin dare jiya yasa aka yi booking ɗin jirgi. Sam bai sanar da ni ba sai da misalin 9 na safe bayan ya gama shirya ya ce in taho mu je. Saura rabin awa lokaci ya cika. Wallahi duk yanda na so zillewa tafiyar ya ƙi bari na. Kin ga mu isowar mu kenan gida, na ce bari na neme ki. Dariya lamarin ya bani. Oh daughter, dariya ma kike min ko? Mai halinki ya maida ni ɗiyarsa, sai umarni yake bani. Sai ka ce wani soja ran nan a haɗe. Dariyar na kuma yi na ce ayya mami, ki yi haƙuri, na san yana da dalilin yin hakan. I fa, wai manufarsa kada in sake wa dangin ubansa su samu damar yi mishi magana aure. Au zancen kenan, shi yasa na ce miki halayya ku ɗaya amma kike Musa, dan shi ma amsar da ya bani kenan yanzu. Mami, ki gaishe min da shi kafin mu haɗu. Zai ji insha Allahu. Anti Batul, ni ba za ki gaishe ni ba ko? Na tsinkayi ƙorafin Aisha ta autan mami. Ayya sorry Nisha, ya kike a makaranta? Alhamdulillah, na kusa kammalawa na huta. Masha Allah, Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Amin. Ina fatan za ki zo Maiduguri taya ni murna idan lokacin ya yi.
Insha Allahu zan zo, ki gaishe min da Hajiya. Za ta ji. Tana riƙe da wayar ta cewa Mami, Allah rashin son surutun Anti Batul har ya ninka na yaya. Shi yasa nake burin haɗa su aure. Mami, Husna fa tana fa son yaya. Aiko ta ɗauko wa kanta matsala dan bata yi min ba sam, zubinta ma bai burge ni ba. Abdul bai son mace mai kalar fatar ta, sai lokacin yayi magana domin tun kiran wayar Mami yana zaune saman dining. Amshi naka Abdul, Mami ta ambata a cikin tsawa saboda hango tahowar mahaifiyar Husna da ta yi, kuma da alama ta jiyo zancen. Ina aiki na ina tunani irin kulawar da Mami take bani ɗaya bayan ɗaya. Ita in dai bata haɗa ni da Abdul ba to bata jin daɗi. Na ambata cikin raina. Murmushi ne ya kubce min ina tuno sunan shi, Mrs. AA yaron Mami. Na furta a hankali. Ƙarfe 2 daidai na tashi don ina son halartar taron bikin sunan takwaran Momi, Zubaida, wacce ake wa alkunya da Manal. A bayan ɗakunan baccin su muke zaune saman kujerun roba. Fili ne wanda aka yi don shaƙatawa. Abinci Fauza ke ci, ita ma isowar ta kenan daga wurin aiki. Wa kika mara jiya a bainar jama'a? Wanda ya kawo miki gulmar me yasa baki tambaye shi ƙarin bayani ba? Sai da ta sha ruwa sannan ta amsa. Musa'ab ne yake sanar min ɗazun, shi ma abokin shi ne ya bashi labari. Tsaki na ja, wallahi ni har na manta da abin da ya faru, kin wani tuno min. Yi mana, dole ki manta tunda kin san baki da gaskiya. Dan kawai ya taɓa miki fuska shine ya zama abun mari? Ko dai zaki rama mishi ne? A'a, amma zan faɗa wa Yaya Sadiq ya hukunta ki tunda ba kya jin magana. Marin mutane ya zame miki ɗabi'a. Banza ne da ita don asalin takaici ya zancenta ya gama bani. Allah wata rana sai kin mari aljani. Wannan ma wa ya sani ko aljanin na taɓo. Na amsa mata tare da bata labarin surutan da na yi bayan faruwar lamarin da kuma kukan da na sha a ofis ɗin Yaya Mamun. Dariya ta sanya har da riƙe ciki. Ina kallon ta har ta gama dariya sannan ta ce, mutum ne dan yana da alaƙa da kamanninku. Kai Fauza, wa ya faɗa miki? Musa'ab. To ya sanar miki da sunan shi? A'a, dan ban nemi sani ba. Shiru na yi ina nazarin zancen, amma sai zuciyata ta ƙaryata yiwuwar hakan. Allah Batul, ki rage saurin hannu. Haka Momi ta ce mu, insha Allah hakan ba zai kuma faruwa ba. Allah ya amince. Matar Yaya Mamun, ya kuke ciki? Ta ambata cikin dariyar tsokana. Tafi ki tambaye shi mana. Ke dai zan tambaya tunda ke ce sa'ar na. Tashi ne na bar wurin don bana son ta ritsa ni da tambayoyi. A tsakanin kwanakin duk yadda Yaya Mamun ya so mu haɗu, na guje wa faruwa haka, kuma na ƙi yarda maganarsa ta haɗa mu da Fauza. Abin ƙarin kwanciyar hankalin, Momi bata sake tuntuɓar batun ba har suka wuce Alƙaleri ziyara ita da Abdul. Haka tunanin mutumin da na mara ya fice a raina. Na maida hankali na wanda wajen aiki na wanda Habib ke taimaka mini, don har yanzu Mami bata dawo ba. Bayan sati 2 na fito daga shagon salon. Sauri nake in isa gida don bana son driving ana ruwan sama, domin yana dab da sauka duba da yadda hadiri ya haɗu. Da yake hanyar da na biyo babu yalwa ababen hawa saboda yanke nai gudun gamuwa da gosulo. Sosai nake gudu, ba don rage gudun da ne ba, ganin kaza da 'ya'yanta za su tsallaka, tabbas da na yi hatsari. Domin ƙaramar mota ce farasol ta gifto min ta kuma tsaya cak a tsakiyar hanya. Jikina na rawa, bakina ɗauke da addu'a ne ƙarfin halin yin hon, amma ko gezo mai motar bai yi ba. Ga wata iska mai ƙarfi da ta taso. A hanzarce na rufe gilas ɗin tare da zuba motar ido. Ruwan sama ne ya sako mai ƙarfi tare da iska, tsoro ya sake kama ni don bana son tsawa. In aka yi mai rugugin nan tsoro nake ji. Ji ne yanzu ma kamar kaina zai rube biyu yasa duk inda za ni in dai na ga hadiri fasawa nake yi. In kuwa ya same ni a hanya samun wuri nake yi na fake. To gashi yanzu ya rutsa ni saman hanya. Ina nan zaune cikin fargaba sai addu'a nake zabgawa. Ruwan ya soma raguwa, da alamu ba yawa zai yi ba. Murfin motar da aka buɗe ya sa ni na waro ido domin tantance wanda ya tsare min hanya. Ya fito fuskar shi rufe, hakan ya hana ni damar ganin ko waye. Ganin abin da ke hannunsa ya sa na daka tsalle zuwa bayan motar. Zuwa ya setin inda direba yake ya buga hancin bindigarsa a gilas ɗin da jan murfin ya ji a kulle. Sake buga ya na silale ƙasan motar ina jan salati. Haka ya ci gaba da dukan motar yana jijjiga murfin. Harbi ya saki na ƙwalla ihu ina kiran sunan Momi da Dadi. Sosai yake ƙoƙarin fasa gilas ɗin don ya samu damar buɗe ƙofar. Iya ruɗewa na yi sai hailala nake ambata.
Ban san me ya faru ba sai jin jiniyar motar police ne ya doso wurin. Hakan ya sa na tsinkayi cin tayar motar cikin mugun ƙarfi. Knocking ɗin da ake yi a ƙofar ya sa na fito da ƙasan motar. Tuni zufa, hawaye tare da majina sun yi min kaca-kaca. "Buɗe motar, madam." Sai da na goge fuskata sannan na buɗe, amma still zufa da hawaye ba su yanke da zubo min ba. "Me ke faruwa?" Dogon ɗan sandan ya tambaye ni. Labarin abin da ya faru na sanar mishi, jikina na rawa. Wanda ke gefensa yana rubutawa. Ya ce, "Kin ga fuskarsa?" "A'a." "Ba ni lambar babanki ko yayanki domin su same mu a station." Lambar Daddy na bashi. Cikin police ɗin ɗaya ya tuƙo motata, ni kuma na shiga motar mutumin da ya hangi abin da ke faruwa daga saman benensa, ya hanzarin kiran 'yan sanda. Hankalin Daddy ne ya tashi jin labarin. A nan dai aka rubuta bayanai tare da sanya wanda za su riƙa bibiyan duk inda za ni cikin sirrin don su gano wanda ke farautar rayuwata. Kafin mu baro wurin, Daddy ya wa bawan Allah da ya sanadin kuɓuta ta godiya, amma ni kam na kasa magana saboda hankalina a tashe yake. Ba abin da nake hangowa sai fitar bullet zuwa ƙirjina. Oh Allah, ashe haka ganin mutuwa yake abin firgici? Mama na, sannu, lallai kin tsallake rijiya da baya, Daddy ya ambata yana kallo na da yanayin da nake ciki. "Kin ce baki ga fuskar ba ko?" Da kai na amsa mishi. Ikon Allah, kuma ba wanda kuka yi faɗa ko da ta fatar baki ne? Salim ne ya zo min a rai, amma ba ni da hujjar ambatarsa tunda na san bai dawo ba. Sanar min da kowaye shi, mama na, wallahi na alƙawarin koya mishi hankali, sai ya san ya taɓo 'yar gata. "Babu kowa, Daddy," na furta ina hasko fuskar mutumin da na mara kwanaki. "Kin tabbata?" Kwantar da kai ne saman hannunsa ba tare da na amsa ba. "To Allah ya ƙara tsarewa. Za ki dakata da fita ofis ko da na kwana 3 ne domin ina son a yi bincike a kan lamarin." Gyaɗa kai ne idan ni ma ina da buƙatar hakan. "Kada ki sanar wa kowa, hatta da mominki, idan kin san halin gigicewarta. Yanzu kya ganta ta dawo jininta na barazanar hawa." "To Daddy." "Tashi ki je ki huta. Dr. Mamun zai zo ya duba ki." Tashi ne jikina a sake domin har zuwa lokacin ban gama dawowa cikin nutsuwata ba. Wanka ne na zura kayan bacci mai kauri, kwanciya ne domin ina fashin sallah. Cikin bargo na shige ina rawar sanyi. Har na soma barci na ji Daddy na kiran sunana, na tashi zaune ina kallon shi. "Tea na haɗo miki ki sha saboda Mamun ya ce sai an yi miki allura. Ya shigo ne?" "I, yanzu ya shigo ne?" "I, yanzu ya fita siyo magani." Amsar tea ɗin na yi na sha rabin cup. Zan koma in kwanta Daddy ya kama ni na jingina da jikinsa. Ina jin yana tofa min addu'a sai na tsinci kaina cikin nutsuwa. Ya Mamun ne ya dawo tare da Fauza. Duk da uban tsoron allurar da ke gare ni, haka nan na yi jarunta saboda ganin Fauza kada na zama abar tsokanarta. Ba jimawa kuwa bacci ya ɗauke ni. Daddy tare da Mamun suka fice aka bar Fauza domin ta kula da ni. "Daddy, jininta ya hau kaɗan. Me ta sanar da kai ne? Ko ta sanar da kai wani abun na damunta?" Firgitar da ta yi ne ɗazun ya haifar da komai. "Me ke faruwa ne, Daddy?" Labari ya bashi, ai kam tashin hankali da Mamun ya shiga ya ba Daddy mamaki. Da ƙyar shawo kansa suka zauna don samun mafita. Amma da ya nuna sai ya nemo kowaye ya hukunta shi da hannun shi. Washe gari na sanar da Mami ba ni da lafiya, ba zan samu zuwa aiki ba na kwana 2. Tamkar ciwon a jikinta yake haka ta nuna, ta jera min sannu tare da addu'ar samun sauƙi mai sanyaya zuciya. Ina son Mami tare da girmama duk abin da ya shafe ta. Ƙaunar mu haɗin Rabbu ne, ba ni da abin da zan saka mata da shi. Sai dai addu'ar samun babban rabo. Kwana 2 ina hutawa a gida. An yi bincike sosai amma ba a gano wanda ke farautar rayuwata ba. Ranar da na cika kwanaki 4 ina karya misalin 11 kiran Habib ya same ni. Ɗauka ne bai ko samu damar sallama ba ya soma magana cikin saukar da numfashi a firgice. "Hajiya Batul, don Allah ki zo ofis yanzu." "Me ke faruwa, Habib?" "Salim ne yake rigima sai na bashi key ɗin ofis ɗin CEO ko kuma ya illata ni." "Yana ina yanzu?" "Ya fice a fusace, ni kuma na kulle ofis ɗin duka na fito waje. Yanzu haka duk staffs ɗinmu muna harabar kamfanin a tsatstsaye saboda hayaniyar da ya tada." "Ka yi waya da Mami ne?" "A'a, ke na kira kawai." "Ok, ga nan zuwa. Allah ya kawo ki lafiya." "Amin, amma kafin na zo ka sanar da police kada wani abin ya faru. Suna tare da mu, dukan securities ma suna nan." Ya yi kyau. Sai da na shirya sannan na sanar da Daddy ana nema na a ofis.
Ya so hana ni, ganin na cika shi da magiya ya sa dole ya amince. Sannan ya sanar da masu bibiyan shige da fice na zuwa ofis. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.